الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yace akwai Zaid bin Arqam ya ce wallahi ina ji Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce ina ji wallahi yana cewa da jama'arsa, waɗannan mutane mabiya manzan Allah, ku yi musu ƙanshin mutuwa, kar ku yadda. Me ƙanshin mutuwa? Shine kar ku ba su sadaka, kar ku yi musu kyauta. Idan suka sha wahala kowa ya tattara ina sa ina su tarwatse ma. Shikenan suna faɗin haka sai shi Zaidu ya je samu manzan Allah ya ce ya Rasulullahi ga abin da na ji wane ya faɗa. Manzan Allah ya ce a kira shi. Aka kira shi ya ce da shi kace me, kace kaza, kace kaza. Sai ce wallahi billahi allazi ban faɗa ba. Sai manzo Allah ya dawo wajen Zaidu ya ce Zaidu, ya za ka faɗa abin da mutum bai faɗa ba kuma ba ka da shaida? Ya ce wallahi sai na ji tashin hankali kamar zuciyata za ta fita saboda baƙin ciki. Tabbas na ji, amma ga shi ya rantse da annabi. To bayan ya gama rantsuwar da ma'aiki ya rantse masa cewa shi ne ba, sai aya ta sauka ya kuluna ya Rasulullahi suna cewa sun faɗa ɗin. Allah yana faɗa ya ce sun faɗa ɗin. Suka ce me? La'in raja'ana ilal Madinati, wallahi idan muka dawo Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, sai mun masu buwaya, masu jin girma, masu ɗaukaka, sai mun fitar da min al'azal waɗanda suke makaskanta. Wato abin da suke nufi maɗaukaka wai su ne muminai da shugaba, su ne irin abin da suka faɗa ɗin. Tunda kullum mutane su dinga fahimta, duk lokacin da za ka faɗo wani kafiri ya faɗo ta kalma ta wulaƙanci ko ta ƙasƙanci akan ma'aiki, to kar ka maimaita ta, ka ce irin abin da ya faɗa dai shikenan. Walillahi al'izzatu, Allah ya ce ai buwaya da rinjaye ai a gurina take, wali rasulihi kuma a gurin manzo, walil mu'minin har da mu'minan ma. Walakin al munafiqin, sai dai cewa munafiqai la ya'lamuna, ba sa sanin haka. Jama'a ina sake maimaitawa fa, munafiki fa yana da wahalar sha'ani. Idan ya zo ma wallahi zaka ci ga iya magana, ga shiga ƙoƙarin shiga rai, amma daga ƙarshe abin da yake cikin zuciyarsa ba shi ne yake furta ma ba, da shi za a haɗa kai a cutar da kai kuma. Kuma wannan baya daga cikin a 'ya'yanka ma sai a samu munafiki. A ana samu mana, ka fito waje ka faɗi magana ya tafi gida ya gaya ba matar taka, sai na ga baba wallahi kaza kaza, ai ana samun haka ko? To in baka taka birki ba to sai ya tafi a haka. Ko kuma akwai ka san mafi yawanci matan su suke koya yaran munafuncin. Da ta dawo sai ta ce me babanka yi, sai ya haka yana waiwaya, kaga tana nuna mar munafunci, sai ce ai ya ce kaza ko ya yi kaza ya yi kaza. Duk wannan abun ba daidai ba ne. Zamantakewa mata da miji, kar wani ya dinga zargin wani ko bibiyar wani. Abin da ka gani na zahiri kawai kai magana, wanda yake na
ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kada matan ‘ya'yanku da dukiyarku su shagalta ku an zikirillah, ga barin ambatan Allah, shine as-salawatul khams, salloli biyar. Saboda neman kuɗinka ko lamarin ‘ya'yanka ya ɗauke ma hankali ga barin sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Kamar yadda Qur'ani ya ce, la mahalata, duk wanda ya bari sallar azahar ta shige shi bai rama ba, sai Allah ya kona shi. Haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba. Sai da larura shari'i wacce shari'a ta yadda da wannan larura. Wa man yaf'al zalika, yanzu mutum yana can yana kasuwancinsa, ana ta layi, ana Allahu da gaba ma yayi, ana ta tara kuɗi. To Allah ya gaya mana ga wani leta nan, la tashgalukum, kada dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku an zikirillah, gabarin ambatan Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, masu yin haka su ne tababbu. Allah ya kiyaye mu. Man ishtagala bil mali wal waladi an da'ati Allah Tabaraka wa ta'ala, zalika khusranun mubin. Wannan shine tabewa wacce take mabayyaniya. Na'am.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Wa anfiqu, ku batar da dukiyarku, ku ciyar da dukiyarku, mimma razaqnakum, na abin da muka azurta ku, inji Allah, min qabli, kafin an ya'tiya ahadakumul mautu, mutuwa ta zo muku, fa yaqula, sai ka ji suna cewa, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani, da ka jinkirta mun, ila ajalin qaribin, zuwa wani ajali wanda yake makusanci, fa asaddaqa, to zan yi sadaka, zan yi zakka, zan yi aiki na alkhairi, wa akun, kuma zan zamo min salihin, daga mutanen kirki. To yanzu an zo gurin ba wanda ya ga mutuwa. To tunda ba a gani ba, to ka miƙe ka yi duk wannan dan ba sai an zo ba. Duk wanda ba mutumin kirki ba ne, duk ranar da ya ga Azra'ilu sai ya ji wannan a zuciyarsa, ina ma za a ɗan ɗaga mun ƙafa. Sai Ubangiji ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan, shi Ubangiji baya jinkirtawa wata rai, idza jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa. Shi Ubangiji, kowane mutum da ka sani kamar kati ne na waya, idan ka sa a jikinka, idan ka sa a waya kana cikin yi, idan ya kusa karewa zai sanar da kai. Haka ne ko? To wanda zai mutu shi ma sai ya ji a jikinsa sauyin. Ba wanda yake mutuwa kawai salin alin, kai ne kake ɗauka ai kaga lafiya kawai ɗan barci bai, da zai dawo zai gaya ma mai yaji. Saboda haka kafin wannan lokacin, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, inna Allah yaqbalu al-abdi, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar addu'ar bawa matuƙar bai je gargara ba. Idan baka je gargara ba, abin da ake cewa gargara shine ka zo mutuwa, ka ga mutuwar, la mahalata, ka san ba za ka tsallake ba, ka ce Allah na tuba, wannan da ita da baka yi ta ba duk ɗaya ne. Saboda haka in za ka roƙi Allah, to sai ka ɗaga hannu sai ka ce, kamar yanzu duk cikin mu nan yanzu babu wanda yake jin mutuwar a jikinsa, gani muke ma nan gaba za mu yi shekaru da yawa a haka. To saboda haka sai ka tubar wa Allah, ka kama Allah, ka.
Yi wa Allah abin da yake so. To in ka yi haka, to shine ka tuba. Kaga irin tuban annabi a Fir'auna kenan. La ilaha amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Ay la ilaha illallah kenan. Amma Allah ya ce al'ana wa qad asaitu qabla wa kunta minal mufsidin. Kaga bai karɓa ba. Allah ya kiyaye mu da wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan Suratu Taghabun makiya ce ita ma. Wannan sura tana da ayoyi 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai yana tsarkake Ubangiji. Kullu ma fi samawati wa ma fil ardi jamadun, dukkan wani abu wanda yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa, mai rai ne, mai tafiya ne, mai motsi ne, marar motsi ne, to dukkan su yana wato tasbiha, tsarkake Ubangiji, yana tasbihi. Ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la yafqahuna tasbihahum. Saboda haka dan adam dan baka ba Allah ba, kai kanka kai ba. Lahul mulku, mulki na gare shi, wa lahul hamdu, godiyar ma na gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر بصير.
Huwa allazi shine Ubangiji wanda khalaqakum, ya halicce ku, faminkum kafirun, daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'minun, a cikin ku kuma akwai mu'minai. Wato Allah ya nuna a cikin halitta mutane biyu ne, akwai kafiri, akwai mumini. Wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Khalaqa samawati, Ubangiji shine wanda ya halicci sammai, wal arda, ya halicci kasai, bil haqqi, da gaskiya, wa sawwarakum, ya kuma suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata suranta ku, wa ilaihi al-masir, kuma zuwa gare shi makoma take. Al-haq a nan, khalaqa samawati wal arda bil haqq, ya halicci komai ya ɗora shi daidai inda ya dace. Da ya tashi, inda ya ga dama kanka sai zama a ciki yake, ya ɗora kanka a kan in ka kalli surar za ga eh ta yi, ba wanda zai wa Allah gyara. Illa dai kawai za ga wani yana da katon kai, wani yana da gajeren kai, wani duk kuma akwai hikima, duk abin da ga Allah ya akwai dalili. Malamai suna cewa wanda ya cika katon kai, wai ka san ƙwaƙwalwa za ta zama mai yawa. To saboda haka tunanin da hangen zai zama haka, wanda kansa ya zama ɗan ƙanƙani kuma shi ma dai Allahu a'lam ne. Na'am.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, shi Allah nan da ya halicci sammai ya halicci ƙasai, to fa ya san abin da ke cikin ta, ya san abin da ke cikin samman, ya san kuma abin da ke cikin ƙasan. Wa ya'lamu ma tusirruna, ya san abin da kuke ɓoyewa kuke sassaƙa shi a cikin zuciyarku. Wa ma tu'linun, kuma ya san abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun, Ubangiji masani ne bi zati sudur, da abin da ke cikin kiraza. Da abin da kai ko kake tattauna shi a cikin zuciyarka yana kallon ka, ya sani, yana kallon ka, mai kyau ne ko mara kyau ya sani. Sai dai duk saɓon da za ka yi a cikin zuciya, to wannan ba a rubuta ma lada zunubi, sai an furta shi ko an aikata shi. Allah kiyaye. Za ka ji wani Yana cewa wallahi ya ji wani mutum ya taɓa yin wannan tambaya, ya ce malam ji ne wallahi ina faɗin wani abu. Ya ce wallahi ba zan iya gaya ma gunjume ne. Na ce sako ne ko? Hala zagin Allah ka ji kan zuciyar tana yi. To in ma akwai abin da ya fi wannan in tana yi, ka riƙe abinka a zuciyarka. Matuƙar baka furta shi ba kuma baka aikata shi ba. Abin da Allah yake kama bayinsa da shi shine a furci da aiki. To da aikin kuma da furcin shi ma sai ya zamana kana sana ka aikata shi. Shi yasa malamai suke cewa duk zunubi manya ba yadda za a yi mutum ya yi ce bai sani ba. Misali a ce zina, kawai mutum ya ce wallahi wallahi ban sani ba ne zinan nan. Gobe ma a sake kira ka ce baka sani ba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda duk wani abun da yake kaba'ira kana sana kake yi, amma akwai kurakurai ƙanana wanda kawai faɗowa yake. An fahimta? To wannan abun da yake kurakurai, to Allah baya kama mutum da shi. Allah ya kiyaye. A kula da kyau, duk wanda fa ya gyara kansa ya gyarawa, duk wanda kuma ya lalata kansa ya lalatawa. Yanzu ina iyayenmu, ina kakanninmu, babu wanda zai baka labarin me suke ciki sai Allah. Wannan rayuwar fa da suka ci suke ciki a yanzu, mu ma fa muna nan tafi, za mu je musu. Kuma in mun je musu, a wani irin hali za mu tsinci kanmu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dai halin barzakh, barzakhu, imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufra min hufurin nar. Ko dai zama ramuka daga ramukan wuta, ko kuma ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Kuma ya gaya mana abin da za mu samu kabarinmu ya zama rawda ɗin. Kuma ya gaya mana abin da za mu kabarinmu ya zama rami daga ramukan wuta. Saboda haka in ka gyara, dukkan zuriyarka bata gyara ba, wannan su ta shafa. Duk wanda ya gyara kansa ya gyarawa, wanda ya ki gyarawa kansa ya ki gyarawa. Babu wanda zai iya rantse ma ya ce da kai zai kai gobe, babu shi. A duniya mutum ya ce da kai zai kai gobe, ƙarya yake. Kaiwa gobe a hannun Allah yake. In ya ga dama ya ce ka kai gobe, ƙara, jibi, citta, duka shekara 10, shekara 100 ma nan gaba, in ya ga dama sai ka yi. Kaga ana jefo ka kamar tsumma. Yanzu cikin mu nan duk wanda ya ƙara shekara 100, ai kaga sai dai a kwaso shi. Wanda zai zo ma ya taya ka hira ma in kana da lafiya ma sai ka rasa. Saboda shekara 100 ƙarni ɗaya kenan. Shi ka san akwai bambancin ƙarni da kuma ƙarni na mutum. Ƙarni na mutum shine shekara 40. Za ka samu mutum ya shekara 40 cir da lafiya, lafiyayye ne. Wani ma zai kai shekara 80 lafiyayye ne. Amma ƙarni uku na ɗan adam, 43, wannan yana da wahala. Ko da ka ga mutum yana tafi, za ka iya cewa ai wani lafiya yake, to ai labari gaya ma ne ba zai ba, amma shi ya san jikinsa ya yake ji. To saboda haka shi kansa tsufan ai rashin lafiya ne. Gaɓoɓinka gaba ɗaya irin nan haka, nan joint ɗin nan, ji za ka yi kamar a kwakwance, saɓanin da. Yadda za ka kama abu da ƙarfi, shi kansa abin ya san ya kama ka, kama shi, ya kama ka. To za ka yanzu ba haka ba ne. Ka tsufa daga shekara 60, in ka kalli jikinka za ga tabbas ka fita daga yarinta. Haka ne ko? Kai wani ma 50 za ga ya ka fita daga alamar yarinta. To amma duk wannan bai zame mana darasi ba. Kullum kai kenan rigima, kullum kai kenan rigima da mutane, kuma kullum kai kenan a ce kai mai gaskiya ne. Ai ya kamata ka dinga haƙuri. Waɗannan mutanen da kake rigima da su ‘yan uwanka ne ko kuma maƙwabta, su ne fan an ce ka mutu za su zo. Haka ne? To kai haƙuri mana. Wata rana sai labari. Haka ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bai haƙuri ba da tuna an halakar da duniya. Annabi Nuhu da ya kasa haƙuri ya ce ai rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Amma da aka ɓata wa annabi shi kuma sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah shirya al'umma ta ban san ni waye ba. Ka gani? To mu ɗau abin da annabi ya ɗauka.
Shine haƙuri, ka yi haƙuri da matarka, ka yi haƙuri da 'ya'yanka, ka yi haƙuri da maƙwabtanka, ka yi haƙuri da duk wanda za ka yi mu'amala da shi. Kuma yadda za a yi haƙurin shine kar ka zaƙe wa mutum. Duk lokacin da za ka shishige wa mutum, to za a yi faɗa. Inda mutum ya tsaye da kai ya ce iyana tsayana, kar ka shige shi. In bai ce ji ba, ba ruwanka da shi. To wallahi za ku daɗe da shi. Amma in ka shishige masa da surutu da waye da waye, wata rana dole ya taka ma burki. In ya taka ma kuma za ka ji ba daɗi. Allah ya kiyaye.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Shi abin da ke cikin ƙirji, Ubangiji yana so ya sanar mana cewa yana gani ba, kuma abin da kai a cikin rana da rana ko a cikin haske, Ubangiji yana gani. Kuma abin da mutane har yanzu ba su gane ba, shi fa duk inda ka yi jifa sama, to ka tabbatar fa zai dawo. Duk kalmar da ka furta ta ka faɗe ta mara kyau, za fa ta dawo ma. Mai kyau ko mara kyau za ta dawo ma. Shine za ka waye gari ka ga wani bayansa gaba ɗaya ta lalace, amma kuma mutumin kirki ne shi. To a tuntube shi me yi wa Allah. Saboda haka ai taka tsantsan, Allah ya kiyaye mu. Alam ya atikum ya kufaru Makka, shin naba'ul ladina kafaru, labarin waɗanda suka kafirce bai zo muku ba ne, min qablu, kafin, fa zaqu wa bala amrihim, suka ɗanɗana uquba ta kafircinsu a duniya, walahum fil akhirati azabun alim, walahum azabun alim, a ranar lahira kuma su ɗanɗana azaba mai raɗaɗi.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Bale zalika wancananka azabul duniya, azabar duniya, bi annahu, dan cewa shi ai sha'anin kanat ta'tihim rusuluhum, manzanninsu sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji, faqalu, suka ce a basharun yahdunana, yaya a basharun yahdunana, yanzu mutum za a turo mana irinmu? Ubangiji ya rasa me zai turo mana sai mutum irinmu? Me yasa bai turo mana mala'ika ba? Kaga ai za mu fi ganin girmansa. Amma irinmu mutum dan gidan wani, jikan wani, mun ma san lokacin da aka haife shi, kuma ba komai ne da shi ba, bai san ba shi da connection, ba shi da kuɗi, shi ba mai mulki ba, kuma irinsa za a kawo mana. Fa kafaru wa tawallaw, suka bijirce, suka juya, suka ba da baya ga barin imani. Wastagana Allah, Allah ya wadatu ga imaninsu, ko su yi imani ko kar su yi imani, ba abin da zai rage Allah. Wallahu ganiyun, Ubangiji mawadaci ne ga barin halittarsa, hamidun, kuma abin yabo cikin aikinsa.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Za'amal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce lan ya ba'asu, wai ba za a tashe su ba, idan sun mutu ba za a tashe su ba. Ƙul ya Rasulullahi, gaya musu, bala wa rabbi latuba'asun, na rantse da Allah sai Allah ya tashe ku. Summa latunabbi'unna, sannan a ba ku labari, bima amiltum, da abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, yin haka a gurin Allah abu ne mai sauƙi. A wajenka da Allah da kirkira da gyarawa, ai gyarawa zai fi sauƙi akan kirkira. Babu shi ka yi shi, babu shi ka yi shi, ai ya fi wahala.
To Allah ya yi ka, kowa in yi shiru, in ɗan shekara 60 ne kai, ka cire 10 yanzu, kaga shaura 50. Za ka iya ba da labarin abin da ya faru shekara 50. Sake cire 10, shaura 40, za ka iya ba da labari. Sake cire 10, shaura 30, ko? In ka sake cire 10, shaura 20, sake cire 10, shaura 10. To sake cire 10 nan, za ka iya tunanin a ina kake? Ba wanda zai tuno a ina yake. To amma shi Allah ya san a inda kake. Tunda shi rai dama yana nan, gangar jikin Allah yake kerawa. An ce da aka halitta Annabi Adamu sai da ya shekara 40, ƙasa ce aka kwaɓa ta aka yi ta inda ka san tukunya haka, idan ka buga ta za ka ji sauti yana tashi haka. Duk in an zo an gani dariya ake mana. Yanzu Allah, shaidan yana ciki in ya kalla ya ce yanzu wannan, yanzu nan wannan wani abun Ubangiji yake so zai yi. Sai wata rana ya zo ya same shi yana kwancen nan, an ce zira'in tsayin Annabi Adamu zira'i 60 ne. Shi ne ba kamar ni ba fa, ƙato ake nufi, ba kuma ƙato can ba. Ya haka ɗaya, ya ƙirga 60, shi ne tsawon Annabi Adamu. Kaga Allah yana da hikima da ya rarrage mu. Idan da muna wannan tsawon, kaga ainihin masallacin ba zai, muna daga zaune ma sai mun taɓo suna. Haka ne ko? To amma sai Allah ya rarrage mu. Ɗan ɗakin da kake da shi ma in ka miƙe ƙafafuwanka, kaga gaba ɗaya mutane ai ba sa shige zira'i 4, 4 da ɗan kaɗan. Wanda ya shige gona da iri ne za ka same shi ya kai 4 da rabi zuwa 5. Amma da ka ƙirga mutum ɗaya, ka yi haka ɗaya, ka sake biyu, uku, huɗu zuwa huɗu da ɗan kaɗan, haka za ka majoratin mutane za ka same su. To fa huɗu, duk wannan tsawon da kake kallon mu, wani ma bai kai hudun ba, wani huɗu da rabi. To ka ƙirga irin hawanka huɗu da rabin nan, irin ka nawa ne za a ɗora a sama ya kai 60? To haka Annabi Adam yake. An ce annabi shedan ya zo ya same shi a wannan yanayin, sai fitsari kamar yadda aka faɗa, sai zo ya watsa masa a daidai cibiyarsa. Sai Ubangiji ya ce a je a kankare. Da aka kankare shi ne sai gurin ya huje. To wannan shi ne asalin cibiya na. Sai Ubangiji ya kifa shi, kife shi, aka kifa shi. Sai dai shekara 39 a haka Allah na kwankwaɗa mar baƙin ciki. Saboda haka daga bayan da ya sake dawowa, shi dan ya sake ganinsa, sai sake yin fitsari, ya sake zuba mar a baya. Sai nan kamar ƙasa ka zo ka zuba ruwa, ai kaga za ta ɗanyi wani abu. Shine kowa sai aka ce a zo a kankara wurin da ya yi. To duk wanda ka gani a bayansa daga nan, za ga har zuwa wajen duwawunsa haka, za ga akwai wani ɗan kwari a jiki. To yadda aka kankari na Annabi Adamu kenan, shine kowa ya zama a haka. To da aka sake waiwayo da shi, sai shekara 9, ashe shekara 1, kuma ana kwankwaɗa mar farin ciki. Wato musulmi wahalar da kansu suke akan wai neman farin ciki suke. A duniya abin da zai faranta ma baƙo ne, in ya zo kuma zai tafi. Ita duniya gidan rigima ce da tashin hankali da masifu da kaji kaji shine a cikinta. Ka shiga gida ta sa ka zo sallah kana an maimakon ka ce assalamu alaikum kana Allah ya sauke. Shi yasa ƙasashen can da suka ci gaba, idan aka lokacin walha ya kusa, sai ka je an ji da mota an ɗauke liman daga gidansa, An kai shi ofis, duk abin da yake so a kamar za a kamar har lokacin sallah yi, in bacci zai ma akwai inda zai bacci, ya samu ƙwaƙwalwarsa ta huta. Dan ita a wajen mace abu ne mai sauƙi, ka shirya ka yau haka za ka fita, ta gaggaya ma magana da za ka zo ka manta wace irin kuɗi ba kake yi. Abu ne mai sauƙi a gurinta, kuma duk wanda yake da aure ya san haka. Saboda haka haka rayuwar take ta ɗan adam. In ka bi, idan ka ya buɗe, rayuwar za ta ɓata ma rai, ba ta ɓata ma rai, in ta zo ture ta, to za ka zauna lafiya. Kuma wannan baya yiwuwa sai an ba Allah. In aka ba Allah sai Allah ya raya ma zuciyarka. Allah ya raya mana ita. Saboda haka Ubangiji abu ne mai sauƙi da duk waɗannan abubuwan da zai yi, kamar yadda ika ba tare da ka sani ba, to haka kuma in ya matar da kai. Da yawa na sha faɗa irin wannan, wallahi akwai kabarurrukan da yanzu da ya halatta mu je mu shiga makabarta mu bubbuɗe kabarurrukan da suka shekara 10, 10, 20, wallahi wani komai ko ba za ka gani ba, komai sai famfa ya dagargaje, ya zama tsutsa, a sun zo sun cinye, su ma tsutsotsin ƙasar ta cinye, dan maiko maikon ma babu, sai famfan kabarin. Kuma wannan baya nuna cewa mutum na Allah ne ko ba na Allah ba, dan kar wani ya je garin haka kabari yana haƙawa ya ga mutum ya tafi ana masa raja'i ya ce ayya na ayya wallahi ka san Allah ya rufe, ka ɗauka wai ba na Allah ba ne. A'a, wannan ba haka ba ne. Allah shi ya san nasa. Allah shi ya san nasa. Kowaye a duniya sai dai kai masa raja'i in banda annabawa. Kowaye sai dai kai masa raja'i mutumin kirki ne. Shi sa ba a san yawan faɗan mutum ai mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza, to za ka faɗi ƙarya wallahi. Ka san so yana sa a faɗa abin da ba haka ba, kamar yadda ƙi yana sa a faɗa abin da ba haka ba. Da abu wanda ya faɗi za ka faɗi, za ka yi mutum ka ce wallahi mutumin kirki ne. Amma in mutumin banza ne ka ce to Allah dai Allah ya shirya mana. Kaga kai baka ce na kirki ba ne ko baka ce na banza ba ne. Na'am.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Wan nurul ladzi fa aminu, ku yi imani billah da Allah wa rasulihi da manzansa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wan nurul ladzi anzalna, da haske wanda muka saukar shine alqur'ani. Wallahu Ubangiji bima ta'maluna khabir, masani ne da abin da kuke aikatawa.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Yawma yajma'ukum, a ranar da Ubangiji kamar allazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji mai wato bima ta'maluna khabir, Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa. Yawma yajma'ukum, a ranar da Ubangiji zai tara ku, li yawmil jam' ita ce yawmul jam', ranar taro kenan, ranar da za a tattara kowa da kowa, na farkon ku da na ƙarshen ku. Allah ka kiyaye mu. Yawmut taghabun, ranar da duk tsoron Allah kowaye yana tsoron Allah na gaske a wannan ranar, har kafiri. Shi ne ranar da Allah zai tattara mutane a haɗu guri ɗaya a yi rawun, mala'iku su zo su kewaye mu ta sama ta ɗaya ta fi na ƙasa da abin da ke ciki, haka za a yi ta kewayen nan a rufe. To fa aina ta zahabun, in ma an buɗa ma ka fita ina za ka? To wannan tsayuwar da za a tsaya sai an yi 50,000 sana, shekara 50,000.
Shekara 50,000 ko ta lissafin mu ne alfa a 50,000 sanatan, kai ko kwana guda za mu a tsaye, ai ka san ba ƙaramin bala'i ba ne. To wannan ita ce azabar farko wanda kowa zai dandane ta. Zalika yawmut taghabun, shine wancananka, shine ranar kamunga, shine ranar da za a yi tabdili. Ka cutuwa ne, an ɗebo zunubinka, an ɗebo ladanka, an bashi, an sallame shi. Kowane mutum a duniya yana da gidaje guda biyu Allah ya tanadar masa, akwai na wuta, akwai na aljanna. Ana halitta ka Allah ya yi wannan, ga gidanka a wuta, ga gidanka a aljanna. Idan ka tsira ka shiga aljanna, to ‘yan wuta sai a gadar musu da wancan. Idan ka kasa kai abin da za ka zauna a wuta, to sai a barka gidanka na aljanna, sai a haɗe wa wani. Allah ka kiyaye mu. Wa man yu'min billahi, wanda duk yayi imani da Allah, wa ya'mal salihan, yayi aiki na ƙwarai, nukaffir anhu sayyi'atihi, Allah ya ce za mu kankare masa mummunansa, wa nudkhilhu jannatin, kuma mu shigar da shi aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wacce koramai take gudana ta ƙarƙashin ta, khalidina fiha, ababan kaddarawa da goma cikin ta, abadan, har abada. Zalika al-fawzul azim, wancanan ka shine wato rabo wato mai girma.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Wa man yu'min Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, shine alqur'ani, ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, khalidina fiha, ababan kaddara wa dawwama cikin ta, wa bi'sal masir, tun da wannan makoma.
الذين كفروا. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Ma asaba, abin da duk ya same ka, min musibatin, na daga wata musiba, illa bi iznillah, ka ce da izinin Ubangiji. Ubangiji yana kallo da shi. Mu ne muke kuskure, shi Allah baya kuskure. Duk abin da kaga ya same ka, ko menene kaga ya same ka, to la mahalata akwai dalili. Illa bi iznillah ko. Wa man yu'min, wanda duk ya imani da Allah, ya hadi qalba, Ubangiji zai shiryatar da zuciyarsa, zuciya ta zama ta kirki. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji masani ne da dukkan komai. Na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah, lalle abi Allah, wa ati'ur rasula, abi babban manzo. Fa in tawallaitum, idan kuka juya kuka ba da baya, fa inna ma ala rasulina albalagul mubin, kadai dai wato isarwa mabayyaniya ita ce akan manzanmu.
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu, Ubangiji, la ilaha illa hu, babu wani Ubangiji sai shi, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai da shi ne suke dogara. Allah ka azurta mu da dogara gare ka.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, inna min azwajikum, lallai daga matanku, wa auladukum, da ‘ya'yanku, aduwwan lakum, makiya ne gare ku, fa hadaruhum, ku yi taka tsantsan da su, ku kula da kyau. Min azwajikum, matanku ko mazanku. Da yawa akwai matar da zaka aura Ta zame ma sababin samun shiga wuta, sai ta sa ka kayi abin da za ka saba wa Allah. Da yake da yawa akwai mazan da sai sun sa matarsu ta kauce ta saba wa Allah. Saboda haka ai taka tsantsan, duk matar da ka aura matuƙar ba za ta sa a ba Allah ba, to kai taka tsantsan da ita. Allah ka kiyaye. ‘Ya'ya ma haka, ‘ya'ya da yawa akwai ‘ya'yan da makiya ne gare mu. Wa in ta'afu, idan kai afuwa, wa tasfahu, ka ba da ka kau da kai, wa tagfiru, kai afuwa, kai gafara, fa inna Allah, lalle Ubangiji, gafurur rahim, mai yawan gafara ne mai jin kai.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Innama amwalukum, lallai dukiyoyinku, wa auladukum, da ‘ya'yanku, fitina, fitina ce, suna shagaltar da ku gabarin lahira. Wallahu indahu ajrun azim, wato lada mai girma yana gurin Ubangiji.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, mastata'tum, daidai iyawarku. Wasma'u, ku ji, wa ati'u, ku bi, wa anfiqu, ku ciyar da dukiyarku cikin bin Allah, khairan, shine mafi alkhairi, li anfusikum, da kawukanku. Wa man yuqqa shuha nafsihi, wanda ainihin yayi koro wa kansa, fa ulaika humul muflihun. An gane ko?
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
In kuka bawa Allah bashi, bashi kyakkyawa, shine sadaka, kyawawan zuciya, yudha'ifu lakum, Ubangiji zai rubanya muku, min al'ashari ila sab'ati mi'a, daga ainihin 10 zuwa riɓi 700. Wal Allah ka azurta mu da aiki na gari. Wa yaghfir lakum, kuma Ubangiji ya gafarta muku, wallahu shakurun, Ubangiji mai godiya ne, wato mai sakamako ne akan abin da aka yi masa na biyayya. Halimun, kuma mai juriya ne da jinkirta uquba a bisa masu saba masa.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Alimul gaibi, shi Ubangiji shine masanan abin da ke rufe na ɓoye da sarari. Ubangiji alimul gaibi shine masanan abin da ke ɓoye, wa shahadati, da nasarari. Al-azizu shine mabuwayi a cikin mulkinsa, al-hakimu fi san'ihi, wato mai hikima a cikin aikinsa. Banda Allah babu wanda yake irin aikin Allah, shi kaɗai yake irin aikinsa. Duk wanda ka sani a duniya mai mulki, idan ka zo wajen mulkinsa sai ka ga yana neman ɗauki na jama'a. Idan gwamna ne ya fito sai ka ji an zo ana jiniya, a kauce a kauce, kaga mutane suna kawo masa ɗauki. To idan yanzu aka wayi gari gwamna ya fito, sai ya zama na ba mutane, kowa ya mutu a gidan, to me zai faru kenan? Kaga ba mulki. To shi Allah da halitta mai mulki ne, ba halitta ma mai mulki ne. Saboda haka haka al'amuran suke. Saboda haka sai a dage. Kuma kamar sha'anin manzan Allah ma, shi ma annabi ne da jama'a, ba jama'a ma annabi ne. Saboda haka in ka yi ka bi, kai za ka jiyo, in ka saba kuma kai ka jiyo. Muna roƙon Allah, Allah ya jaddara, Allah ya mana afuwa, Allah ka yafe mana dan alfarmar annabi da albarka addinin Islam. Istighfari 11 11 12 sai Allah.